Suna Kirsimeti? Dan Allah, tsakaninka da Allah, a je ni kullum zan yi wannan na cewa ba ruwanka da ni. Abin da nake faɗi za ka duba, in gaskiya ce yadda, in ba gaskiya ba ce bani da kaya. Tsakaninku da Allah, abin da Kiristoci suke yi ranar da suke cewa suna Kirsimeti, ba sun ce suna yi ne don tuna ranar haihuwar Annabi Isa ba alaihi salam? To ina bambanci tsakaninsu da waɗanda suke ce suna maulidi don tuna haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina bambanci? Haɗuwa da matan ne bambanci, ko raye-rayen ne bambanci, ko kiɗe-kiɗen ne bambanci, ko bushe-bushen abin nan molo daga raya da shauransu su ne bambanci? Kaga sun yi kama da juna. Ko ba su yi ba? Ku rabu da zage-zagen da suke. Sun zo shekaran jiya gurin maulidi a gurin lajina, wai wai izala ta mutu, menene, suna da kalmomi yadda suka ga dama, abin tausayi. Har da kuma mata waɗansu sun ga ma ba 'yan mata ba ne, sun wuce a ce musu 'yan mata. Allah wa alamu ko suna da miji ko babu. Amma abin da bai yi ba, ko ya yi bai dace ba, ko ya dace bai halatta ba, ko ya halatta ƙara nisantar bid'a. Aiki ne na Yahudu, aiki ne na Nasara, aiki ne na munafukai. Dan me? Don su raba musulmi da addini. Kuma da yake mutane ne makirai, da sunan addinin suke batar da mutane. Ai abin su baya da bambanci da mai fatsa. Kun san fatsa? Alai Bashiru, kai mai kifi ne, ka san fatsa? Kun san fatsa? Masha Allah. Wanda zai fatsa, me da me yake zuwa kogi? Yawwa, ya sanya a cikin me ya rufe shi. Kifi in ya gani ya samu me? Ya samu abinci. Amma da za a zo da kugiyar ce zalla, kifi ba zai kama ba ko? Amma da zara an rufe ta da ko nama ne ko dana da kuka ambata da shauransu, to shi kenan kifi sai ce abinci ya zo, sai kama shi. To shi ne suke wa 'yan bid'a su ya kudu. Shi suke wa 'yan bid'a. Sai ga an ce, to an ce yanzu tsakaninku da Allah, aka ce da kai wannan abin san annabi ne. In ba Allah ya taimake ka, ka samu malamai na Allah da annabi, kamar da Allah mu ya taimake mu, ya ba mu Sheikh Ismail Idris, ya ba mu Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, ya ba mu Sheikh Usman, ya ba mu Sheikh Muhammad Sani Ajigir, su Sheikh Yusuf saboda shauransu ba. In ba dan Allah ya ba mu su ba, an wa za a ɗebe mu. Amma suka karanta da mu. Dama na ce muku bin karatu da akal da naqal. Yanzu muna magana ne akan akal ta kawai. Kai ka san maulidi ba addini ba ne. Kai kwamfiya da ɗinsu maulidi ɗin da Kirista da Kirsimati, sai ka ga iri ɗaya ne. Allah shirya da su. Allah sa su gane.
Amin.
Kuma na ƙara mu imani.
Amin.
Na'am. Bali Allah ya ce ba a duk wannan magana da ake yi, ƙaunin waɗansu wannan magana, zo ka ji wannan. Ƙaunin waɗansu irin mutane, kaga sai na kira. Ba wai na kira dan a kira masu ba ne dan wulaƙantar da su. Waɗansu irin mutane ne na banza, ya adalu da karkatattu da ba ko hankali ba su da shi, ko adalci ba su iya ba. Dan Allah, a ce kuna zaune ku uku, ko kuna zaune, kana zaune kai kadai, sai mutane biyu suka zo, ɗaya sunansa Zaidu, ɗaya sunansa Amru. Sai Zaidu ya baka miliyan 10, ya ce ga ta nan na baka. Amru bai baka komai ba, har ma marin ka yi, amma sai ka ce zai Amru na gode, ana baka lada. Dan Allah, wannan godiya ta an yi aiki da hankali? Wanda ya bayar ba a gode mai ba, wanda bai bayar ba har yayi mali kuma aka gode mai. To ai wautar ta kai inda take, ai jahilcin ya kai inda ya kai. Saboda haka Yahudawa na da sharri, sai su zo su nuna maka kamar da gaske. In ba Allah ne ya kare ka ba, sai su raba ka da aƙida ta musulunci, su jefa ka cikin aƙida ta kafirci. Duk abin da muke ɗin nan fa ƙarƙashin tauhidi ne. In fa tauhidi ya gurgunce, in tauhidi ya samu lahani, In tauhidi ya lalace, to ba fa sallah, ba fa azumi, ba zakka, ba hajji, ba aure, ba alwala, ba wanka, ba kowace irin ibada. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ƙara mai da hankali ga abin da ya shafi aƙida. Ku malaman mu, ku ci gaba da karantar da mu. Allah ƙara muku basira da imani.
Amin. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, ya ce amman ja'ala al-ardha qararan, shin wannan wanda ya aje ƙasa tabbatacciya a natse? Ga national director daga Gombe yake. Da Allah, national director, da ƙasa tana yawo kamar sakaina, za ka zo Jos? Tafiya za ta yi? Wallahi ba za ta yi ba. To da muke cikin masallacin nan jama'a, da ƙasa tana yawo, za mu iya samun wannan natsuwar? Akila da yanzu su gamu a Lagos. Kan mu kwanta kaya shi ke nan gamu a Nijar. Kan mu kwanta kaya gamu a Kwatano. Sai mutum ba zai iya rayuwa ba. Amma ku dubi yadda Allah ya kafe ƙasa ya aje ta. Ga wani malami ma har ya miƙe kafafunsa, ya riƙe hannuwansa saboda yana cikin natsuwa. To wanda ya wannan yake da iko kuma yayi, shine abun bauta ko wani? Shine abun bauta. Waja'ala khilalaha anhara, ya sanya a tsakiyar tsakanin ita ƙasar, ya sanya anharan, ƙoramu da gulabe da tekuna. Abun mamaki. Ku dubi waɗannan koguna da na ambata, daban-daban ba suke. Wasu matsakaita, wasu ‘yan kaɗan, wasu baka san iya girman su ba.
Sosai.
In kana mamaki, in gaje Legas kana ganin abin nan ɗinmu na baka sha'awa da zuba takwas. In ka je Jidda, Allah ya baka iko ka je kallo iya faɗin abin nan, in ka je iya faɗin Jidda, ka ɗau mota ta kai ka inda tashar jiragen ruwan Jidda Saudiya suke, sai ka ga na Legas ƙauye ne. Abin da babban mamaki. Wani jirgin in ba motsi yayi ba, sai ka ce ga gida can in ka hango shi, alhali jirgi ne.
Gari guda ma.
Na?
Gari guda.
Alhamdulillah, na shi da darakta na cewa da ni ba ma gida ba, gari guda za ka ci. To jama'a, ku dubi yadda ruwa yake. Ku dubi nauyi irin na jirgin ruwa. Mun je ba wa'azin Fatakon na farko ɗin nan darakta. Allah ji kamala Adam Ibrahim mai shafi.
Amin.
Sai muka je nan in abin nan of din Fatakon. Sai muna tambayar wani cewa yanzu wa'annan jirage ya suke? Sai ce ai kun gansu, wani ya fi wani, amma in aka samu jirgi matsakaici aka yi lodinsa ya cika sosai, to in ya zo aka kwashe kayan, tebur ɗin motoci 500 ne za su yi lodi, ba za su kwashe ba. Amma jirgin ya nutse. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ya hana jirgin nan nutsewa?
Allah.
To zalla ya kuma ka samu allurar ka. Ko ma abin da bai kai allura ba. Aka ga ba nauyi. To je ka jefa shi. Ko a nan dalilin ɗin can. Ina tsammanin ba za ka ga ya taso sama ba. Haka ne? To saboda Allah bai kore wa wani ba, amma ya kore wa jirgi. Dan me? Dan amfanin mu. Dan me? Dan zama ni'ima gare mu. Mu ɗau kaya daga nan mu tafi Saudiya da shi, ko daga can a ɗauko a kawo nan, ko mai America ko China ko Rasha da shauransu. Wannan ni'ima ƙarama ce? Wallahi ba ƙarama ba ce ba. To me wannan iko shi za a bauta ma ko wani?
Shi.
Wallahi shi ne. Waja'ala laha rawasiya, ya sanya manya-manyan duwatsu kuma, kamar da kuka san yanzu in kana da mashin ko kana da mota ko keke, ai akwai kusoshi da ake daurewa a daure ko su daina rawa haka. To Haka Allah ya mai da ƙasa da duwatsun nan irin nan kamar ƙananan duwatsu ne wanda ya je Makka, kamar da na faɗi, irin Tahama ɗin da zaka gansu dutse iya abin da zai ka daga kai, ku je ku gani. To duk Allah ya aje su ne su kafe ƙasa. Amma duk da haka ba wai dutsen ne ke da ikon tsaye da ƙasar ba, waye mai ikon? Allah. Ba zan je muga Morocco me ya faru sati 3, ba duwatsun ne a can? Amma da Allah ya ce ƙasa motsa, ta kiya, ta motsa, dubbai nawa suka mutu. Wallahi sai Allah ya sani. Duk abin da kaji an jaridu na cewa mutum 20,000, mutum dubu nawa ne, wannan kiyasi ne. Hakikanin yawan sanin waɗanda suka mutu wannan sai Allah shi kadai. To jama'a, wanda ke da wannan iko a haɗa shi da wani? Sai ce to a ilahu ma Allah, shin akwai abin bauta tare da Allah ba Allah ba? Tambaya yayi. Ku ba shi amsa.
Babu.
Ya Allah, ba wani abu bauta da gaskiya sai kai. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mudarra idza da'a, shin wannan wanda ke karbawa mabukaci in ya kira shi, shi yafi ko akwai wanda yafi?
Shi yafi.
Shi yafi. Yanzu in kai aka gaje, ya Allah ba da lafiya ga warkar da ni, ya Allah wanda ba lafiya ga warkar da ita, ya Allah ba da kokobo ka bani abin ce fa ni, ya Allah ba da gidan zama ka bani gidan zama, ya Allah kaza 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 da sauransu. Yana jin ka, yana ganin ka, ya san ka, abin nan da kace ya baka yana da shi ba iyaka. In kace ya tsare ka, yana da ikon tsare ka daga wannan musibar ba iyaka, ikon aurensa. To sai ya tambaya, ya ce to wannan wanda ke karbawa mabukaci in mabukacin ya roƙa shi ya fi ko wani? Iza da ahu wai gaji musu'a kuma ya yaye bakin ciki da damuwa. Wallahi tallahi na tabbata a cikin masallacin nan akwai wanda in yayi tunani akwai abin da yake damun sa ya roƙi Allah, Allah ya gusar da abu. Na tabbata za a samu. Na tabbata akwai wanda da ba wani abu tare da shi, yana ta roƙon Allah, yanzu Allah ya bashi wannan abin da yake so. Sannan waje alkum khulafa al-ard, ya sanya ku khalifofi a bayan ƙasa. Ɗa ya gaji babansa, jika ya gaji kakansa. Dubu da tun daga Adamu alaihi salam. In banda Allah ba ya san iya yawan mutanen da Allah ya halitta ya aje su a bayan ƙasar nan suka gama rayuwarsu har aka zo kan tamu rayuwar ga kusa. Wajen shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Ai kun ga khalifan malam ne. Malam wa? Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. To an taba khalifa wanda ake wa khalifancin nana? Ko da Allah ya ce Adamu ya khalifa, ya zan khalifa Allah a bayan ƙasa, ai ba wai Allah ya mutu ba ne Annabi Adamu zai abin nan din shi. Wannan Adamu ne kawai aka nada shi a cikin mu mutane. To amma in ba gaba in kuka duba dukkan mu da kyar a masallacin nan zaka samu wanda ya san kakansa na biyu. Ba fa kaka na ɗaya ba, kaka na biyu, kakan kakansa. Wane ne wanda ya sani? Da ba akwai? Wallahi ba. Duk sun kare kan mu zo. To haka wata rana wani zai zo ya zauna a nan wurin. Yanzu ga ta kusa a Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi rahimahullah. Ya tsakaninku da Allah, wasu cikin jikokinsa da ake haihuwa yanzu sun san shi. Sai in sun yi wayo a nuna musu hotonsa, ce oh shi ne nan. Ha? Allah. To kun gani sai Allah ya ce ya aje mu khalifofi a bayan ƙasa. Wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. Zai ce a ilahu Allah, to shin tare da Allah akwai wani abun bautawa ba Allah din ba?
Babu. Na'am. Qalilan ma tadhakkar, kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azuwa. Jin wa'azin ku da yadda da wa'azin masu shi ‘yan kaɗan ne a cikin ku. Allah ka samu cikin ‘yan kaɗan. Da wannan ne wani bawan Allah ya ɗaga hannu haka yana addu'a. To sai ya yi addu'a bayyane, ya ce Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil. Sai Umar ya zo ya same shi, ce kai bawan Allah, ka san me kake faɗi? Ya ce ai na'am, na sani. Ya ce me kake nufi da qalil ɗin nan? Ya ce ‘yan kaɗan. Ya ce to me kake nufi Allah ma? Ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, to kaji Allah ya ce qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne masu asuwa. To ai yan kaɗan masu asuwan nake so a sa ni a cikin su. Sai Umar ya ce ka bi ni fahimta. Kaga su ba jayayya. Kun gani jama'a, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu gode wa Allah. Wallahi bid'a musiba ce, bid'a musiba ce, bid'a bala'i ce. Allah ka gane da bayinka.
Amin.
Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Sai ya sake tambaya, amma ya hadikum fi zulmatil barri wal bahr, shin wannan wanda yake shiryar da ku a cikin duhun ƙasa? Jama'a, ko mun ƙarfin lantarki, hasken rana ya fi hasken lantarki.
Sosai.
Natsuwar rana ta fi natsuwar dare. Kowa ya mutu dare sai ya motsa.
Sosai.
Wallahi ba bindiga ba, ko me kake riƙe, in dare ya tsala aka ce 12 ta shige, ƙarfe 1 ta shige, wannan tsakanin malam al'amarin ya kai inda ya kai.
Sosai.
To Allah sai ya ce to wanda ke shiryar da ku a cikin dukan dare da kuma duhun sarari haka, shin shi ya cancanta a bauta mawa ko wani? Allah kai ka cancanta mu bauta maka. Muna roƙon ka ka hore mana bautar kuma ka karɓa.
Amin.
Na'am. Ta'ala Allah. Allah ya ce Allah ya ɗaukaka. Ya ɗaukaka. Amma shirku gabarin abin da mushrikai suke sifanta Allah da shi. Allah ya wuce. Allah ya wuce. Kun gani tauhidi, kadaita Allah shine fa addini. Shine addini. Ku lura da kyau. Su guru, su laya, jawa wannan rauhani ne, wannan aljani ne, wannan mala'ika ne, wannan ɗan adam ne, wannan wane ne, duk ba abun bautawa a ciki. Babu. Ba wanda ke iya halitta komai sai Allah shi ɗaya. To Allah za mu bautata.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده وأنزل لكم أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Na'am. Amma ya ba da khalqa thumma shin wannan wanda ke fara halitta da ba ta ya
ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
To a gurguje, wannan wanda ke halitta halitta ya ƙago ta da babu ita. Wallahi ya ishe ka abin mamaki mana ko mu ɗin nan masallacin nan. In ka bi sahu sahu, kowa da irin fuskar shi. Ko da da ɗa da mahaifinsa a nan sai kaga akwai bambanci. Ha?
Sosai.
Wannan ayar da ma ku dubi yadda Allah ya namu ruwa, ku dubi yadda Allah ya namu daji, ku dubi yadda Allah ya kyanwa, ya yi damusa, ya yi zaki.
Ina.
Duk suna kama da juna, amma sun sha bambam sosai.
Sai.
La ilaha illallah. Sannan sun mai ido, bayan ya ƙago abin ya gama rayuwa ya mutu, sa'annan sai ya dawo da abin.
Waye wanda yake da wannan iko? Wallahi sai Allah shi kadai. Allahu akbar. Allahu akbar. Dan uwa musulmi, mu sani Allah ɗaya ne. Wato akwai ban tsoro ƙwarai, mutum ya ji a ransa akwai mai iya hallakar da shi, akwai mai iya azurta shi, akwai mai iya kashe shi, akwai mai iya rayar da shi, ba Allah ba. Wannan musiba ta kai inda take. Kuma je ba 'yan sati 2 ko 3 da suka shige, an yi abu mai ban tsoro a garin nan, mai ban mamaki, mai bakanta rai. Wani yana cewa wai shi zai fidda aljani ko da tsiya, wai yana da ƙarfi. Mata da jahilai da 'yan bid'a da 'yan kore aka je aka taru. Wa'azuzzukan malamanmu ne ya fasa su, da har yanzu suna nan. Wani wai shi mai hikima, na ce lalle kana da hikima, ka iya ƙwace kuɗin mutane. Ya ce kyauta amma kuma za a yanki rasit. Na ce kaga ya mai da mutane jahilai. Ka ce kyauta ne maganin, to rasit ɗin da ka ce a yanka shi ma kyautacce. Duba rashin basira ko mutane. Wai su suna kai abubuwan wasu ba za su faɗi ba. To jama'a, dan Allah mu ci gaba da karantar tauhidi da karantar da 'ya'yanmu da karantar da matanmu. Masu barna ba su daina ba. To mu ma in Allah ya yarda, a matsayinmu na masu ƙoƙarin gyara, ba za mu daina ba. Iya rai da mutuwa in Allah ya yarda. Iya rai da mutuwa in Allah ya yarda. Iya rai da mutuwa in Allah ya yarda. Saboda haka ina roƙon mana Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana fahimtar tauhidi, ya ƙara raba mu da shirka, ya ƙara raba mu da bid'a. Duk zagin da mai zagi zai yi, je ya ta yi. Ya je ya ta yi. Allah ji kan Sheikh Ismail da bari rufe wa'azina da jawabin da malam ya taɓa yi min wata rana. Na je gaida malam, to malam zai zo sunna, wannan tsohuwar sunna ta sai ya ce to sai za su zo mutum. Ina daga malam a cikin mota, sai malam ya ce da ni, kaga yadda na yi haka nan? Na ce Allah ga kuma. Ya ce ni fa ba na kallon dama, ba na kallon hagu. Sai na ce Allah ga kuma, me yasa? Ya ce wani lokaci ina kallon dama sai wani ya mun haka, ina kallon hagu sai wani ya mun haka. Ya ce saboda haka to ban kallace shi ba, ya je ya yi ta yi. Ya ce wani wurin na shige ma za a ce Ismail Iblis, wasu Ismail Iblis suke cewa. To amma kan mala ya bar duniya, makiya da yawa Allah ya maida su Masoya.
masoya.
Allah ji kan malam.
Amin.
Mun aje a nan sai lokaci na gaban Allah ya so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri.